Kan ba. Mamayar Isra'ila ƙasar Lebanon a kashi na uku. Tun bayan da haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta fuskanci faɗuwa a yaƙin da ta yi da ƙungiyar Hezbollah a 2006, faɗuwa ta biyu kenan. Tun a wannan lokacin suna cikin baƙin ciki da jimamin yadda aka kore su daga ƙasar Lebanon, kuma suna ta ƙoƙari da tattara bayanai da yadda za su sake komawa ƙasar Lebanon. Wannan dama ba ta samu ba sai da wannan bayan harin da aka kai na tufanar a ƙasa. Bayan shigar ƙungiyar Hezbollah, Isra'ila ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta samu dama da za ta sake mamaye wannan yanki. Kasantuwar Hezbollah tana amfani da wannan dama, ita ma tana kai hari cikin haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Wannan harin da Hezbollah take kaiwa ba hari ne na gadan-gadan ba kamar yadda muka faɗa a kashi na farko. Hari ne na goyon baya da kuma yunƙurin tilastawa ita Isra'ila ta amince da tsagaita wuta domin Falasɗinawa su koma gidajensu. To a wannan za mu ci gaba da yadda muka tsaya na farko, cewa akwai rigingimu da suka mamaye shi Netanyahu, jagoran wannan yaƙi, wanda ya fi kowa zaƙewa a ganin cewa ya cimma burinsa na murƙushe ƙungiyar Hamas da kuma ƙwace Gaza gaba ɗayanta da kashe Falasɗinawa idan zai yi gaba ɗaya. A rigingimin da ya fuskanta shine ya fuskanci rigingimin cikin gida. Netanyahu yana cikin rigingimu da shugaban soja, shugaban ministansa na tsaro Yoav Gallant, da kuma manya-manyan jami'an tsaron Isra'ila na soja da na leƙen asiri, wanda suke ganin hanyoyin da ake bi ba ana yi wa ita ƙasar Isra'ila gata ba ne, hanyoyi ne da shi Netanyahu yake da janyo wa Isra'ila rigingimu da kuma sake durƙusar da ita, saboda tattalin arzikinsa ya durƙushe a lokaci guda, mutane suna guduwa daga ƙasar, sannan kuma gashi ba sa samun nasara ta hakika a soja, sai dai farfaganda kawai ake yadawa. Kasa gazawar da Isra'ila ta murƙushe Hamas a Gaza, to wannan ya haifar da matsaloli da yawa da kuma menene makoma. To Netanyahu sai fito da wannan cewa zai mamaye kudancin Lebanon domin ya mayar da sojoji 'yan gudun hijira waɗanda jama'ar da suke zaune, Yahuda da suke zaune a arewacin haramtacce ƙasar Isra'ila, suka gudu sakamakon ruwan rokokin da Hezbollah suke musu a kulle. Akalla sun ce akwai mutane sama da 60,000 da suka gudu suka bar wannan yankin. Amsar da Hassan Nasrallah ya faɗa, shugaban ƙungiyar Hezbollah na wannan lokacin, shine cewa wannan yunkurin da zai na mamayar Lebanon da ƙarfin soja, to zai ƙara ta'azzara waɗanda suke gudu, zai haddasa kuma miliyan 2 su gudu ne ma, ba ma a dawo da miliyan 60,000 ba. Mafita shine a yadda da tsagaita wuta, a Falasɗina su koma Gaza. To amma wannan bai ji wannan ba, shi ya ci gaba da shirye-shiryensa, kuma da ya ayyana haka din ya samu matsala daga shi manya-manyan hafsoshin soja na Isra'ila. A lokaci guda yana fuskantar matsala ta zanga-zanga. Zanga-zanga a cikin gida ta yi kamari domin mutane, saboda mutane suna cewa lalle a yadda da tsagaita wutan nan, a janye yaƙin nan domin su koma wajen ayyukansu, waɗanda suke ƙarƙashin ƙasa su fito a masana'antun su ci gaba da aiki. A lokaci guda yana kuma fuskantar matsala daga iyalan waɗanda aka kama, wanda Hamas ta kawo harin tufa aka sa ta kama su, suna hannunta a matsayin fursunoni. Su kuma sun lura cewa lallai Netanyahu bai damu da rayuwar waɗannan iyalan nasu ba. Shi kawai abin da yake so shine ci gaban siyasarsa, ƙarƙashin kansa, ra'ayin ƙashin kansa da ci gaban siyasarsa, ba ci gaban ƙasar ba. Saboda haka su ma sun matsa lamba sosai, suna so a dakatar da wannan yaƙi, a dakatar da wannan yaƙi, a sami matsaya, a tsaye da wuta domin a sallamo iyalansu ta cikin lumana, domin an yi amfani da ƙarfin soja ɗin ba iya cin nasara ba. To waɗannan matsaloli sun zama Netanyahu a cikin gida, kuma ba shi da makoma. Bai san cewa yau idan yaƙin nan ya tsaya, ya tabbata cewa za a ɗaure shi ne, zai zama fursuna, domin dama akwai zargi da ake masa na cin hanci, ga kuma abubuwa da dama sun faru. To Netanyahu sai yake ganin me mafita. Mafita a kansa ne ya ja yaƙin ya tsaho. In ya ja yaƙin nan ya tsaho, zai samu sararawa. Don haka ya fito da hanyar ɗauke hankali, sai ya ce zai mamaye kudancin Lebanon.
To wannan yana cewa zai mamaye kudancin Lebanon, kuma sai su Yahudawa da suke adawa da Hidi suka yi, hata Yoav Gallant shi ma ya yi shiru, saboda suna ganin wata burinsu na zai ci zai tabbata na kafa ƙasa da suke kira babbar Isra'ila ko Isra'il Akaba, wanda ta haɗa da ƙasashen Lebanon da Jordan da wani ɓangare na Saudi Arabia da Syria da Iraki. To wannan zai ba su dama. Sai ce zai ya kuma bayyana ƙudurorinsa. A ƙudurinsa ya ce zai mai da mutane 60,000 da aka kore su daga gidajensu, sannan kuma zai karya ƙungiyar Hezbollah, zai mai da su, ya tura su bayan kogin Litani, ya tura su baya, sannan a lokaci guda ya karya su kuma ya kore su daga cikin Lebanon. In ya kore su, idan ya haka, za sake mamaye Lebanon kamar yadda suka mamaye ta a 1982. Ya ce za su mamaye birnin Beirut kamar yadda suka mamaye a 1982 kafin a kafa ƙungiyar Hezbollah. To da wannan muradan ne ya bayyana a fili. To amma ana fara yaƙin kuma sai ya sake bayyana da cewa shi yanzu yunkurin da yake shine ina yunkurin samar da wata sabuwar Gabas ta Tsakiya ne. Wato zai za su kamar dai tabbatar da wannan buri nasu na Greater Israel ne. To abu na farko da ya dabara da ya amfani da shi shine abin da ake cewa cavitation. Wato cavitation shine a bi shugabannin ƙungiya a kakkashe su domin a jefa ƙungiya a cikin rudu. Shine matakin farko da yi. To yayi wannan ne domin ya kawo rudani, ya samu damar gamawa da ita ƙungiyar Hezbollah din. Saboda haka ya sami makamai daga Amerika masu nauyi, bamamai masu nauyi, ya kuma jefa su a cikin hedikwatar Hamas, a hedikwatar Hezbollah da take kudancin birnin Beirut. To amma bai yi haka ba sai da tarin leƙen asiri, bayanan leƙen asiri da suka samu, suka daɗe suna tattarawa ƙasashe daban-daban, ƙasashe da jami'an tsaron su ne suka wannan aikin na shekaru daban-daban, sama da shekara 20 ko 30 suna wannan abin. Saboda haka sun san wani sirri na Hamas, na ƙungiyar Hezbollah, wanda yake ya ba su dama suka yi wannan aikin. Amma sun yi amfani da na'urori da GMC da wayan GMC da kuma na'urorin bakin hanya da satellite da kuma mutane da suke amfani da suna ba su kuɗaɗe, 'yan jarida da ma'aikatan NGOs haka daban-daban. Jami'an tsaron Isra'ila da jami'an tsaron CIA na Amurka da na ƙasar Ingila da Faransa da Jamus, dukkaninsu, da kuma na ƙasashen Laraba irin su Saudiya, irin ƙasar Misra, irin ƙasar Jordan da ƙasar Qatar, dukkanin sun yi aiki sosai, sun daɗe suna aiki ba dare ba rana, kwana 7 a sati, babu hutu, awa 24, suna tattara bayanai na sirri da kuma matakan da za a karya ƙungiyar Hezbollah, domin ƙungiyar Hezbollah ta zai musu karfan kafa a wannan yanki. Kowanne daga cikin ƙasashen da na faɗa da na lissafo su, kowanne yana so ya ga cewa an waye gari babu Hezbollah domin su cika rantsuwa babbaka a wannan yanki. To irin wannan bayanai da suka tara shine aka amfani da shi aka kai wannan harin, aka kai hari akan hedikwatar Hezbollah, wanda da ya sanadin shahadar Hassan Mai Nasara da kuma wasu daga cikin kwamandojinsa, wasu daga cikin kwamandojin wanda su mataimakansa. To wannan ya taimaka sosan gaske wajen baiwa Netanyahu wani ƙwarin gwiwa da ganin cewa zai nasara. Don haka ne yi wannan bayani cewa za su sake wa Gabas ta Tsakiya fuska, za su sake kafa wata sabuwar Gabas ta Tsakiya ne. Don haka a jin wannan sai kuma ya ba da, sai sake ba da wata sabuwar sanarwar cewa yanzu zai kai hari ne zuwa Iran. Dama lokacin da ya kai ziyara a ƙasar Amurka a kwanakin baya, ya ce ba za a sami kwanciyar hankali ba, wato su Yahuda ba su da ƙasar Amurka da sauran kawayensu ba su samu kwanciyar hankali su yadda suke so a Gabas Tsakiya ba, dole sai an kau da Iran ne. Yake cewa sai an yanke, an sare wuyan kan macijin, kuma kan macijin nan yana Tehran ne. Wato yana nufin dai ba za a sami a yadda ake so ba a Gabas Tsakiya, lallai dole sai an kau da ƙasar Iran. Don haka sai shiga kamar kai hari zuwa ƙasar Iran. Don haka sai ya mai da hankali ga wannan mayan samun nasara da ya ga yayi na kashe Hassan Nasrallah, sai ya ƙarfafa shi, ya shiga shirin yadda zai kai wannan hari. In ya kai wannan hari kuma zai ji daɗin kammala da. Amma matakin farko da ya fare mafi girma ta'addancin da Isra'ila ta fare a Lebanon shine harin da aka kai wa na'urar sadarwa ta pager. Sun kai wannan hari, mutane sama da 3,000 sun ji rauni a lokaci guda.
Wasu sun mutu. To wannan ana cikin wannan jimamin, ba a gama wannan jimamin ba kuma sai suka kai wani harin kuma akan walkie talkie. Amma inda Allah ya taimaka, ganin an kai hari da wannan na'urar ta pager, sai ya zama na Hezbollah nan da nan suka janye, suka aje aiki da ita walkie talkie din, saboda sun lura akwai makirci a ciki. Don haka harin walkie talkie bai yi nasara kamar yadda harin ba pager ya kai ba, bai fi mutum 100 ta shafa ba. Ba wai kuma kawai an kai harin ne akan Hezbollah ba, duk wanda yake amfani da, saboda pager ɗin na'ura ce ta tarhon ta sadarwa wanda ta fararen hula, ba ta aikin soja ba. Saboda haka mutane da dama ta shafe su, wasu sojoji ne, wasu ba sojoji ba ne, wasu ma'aikatan jinya ne, wasu mutanen gari ne. Wannan abu ya faru, wasu a ya ko suna makaranta, wasu na tafiya akan hanya, wasu na tafiya a gida, wasu na zaune a gida suna ayyukansu da sauransu. To wannan hari ba a gama jimaminsu ba kuma sai suka kawo wannan harin akan cibiyar tattara bayanai na cibiyar ba da umarni na Hezbollah da yake birnin Beirut. Na faɗa cewa harin birnin Beirut bai musu hala ba saboda da akwai bayanai sirru da yawa da ƙasashe suka tara shi shekara da shekaru. To abin da ba sani ba shine ba sa tunanin cewa za a samu wani jagora a ƙungiyar Hezbollah da zai iya ci gaba da ita, kuma ma sun kashe mai bin wanda aka ayyana zai zama mataimakin Hassan Nasrallah, shi ma an kashe shi. Don haka suke ganin sun gama da ita ƙungiyar Hezbollah. Abin da ya rage yanzu shine su kawo hari, su mamaye, su gama da komai da komai, su ƙwace makamansu, su kore su, su samu nasara a kan ita ƙungiyar gaba ɗaya. Wannan shine abin da lissafin su ba su. Amma kuma ban san cewa sun samu hari, sun samu dama ne akan shugabannin Hamas, akan shugabannin Hezbollah, ba su samu dama akan shugabannin ɓangaren soja ba, kuma ba su iya nasara akan lalata makaman Hezbollah ba, ba su kuma iya sanin iya dakarunsu da ƙarfinsu ba. Abin da kawai suka sani, sun kawo harin da ake cewa decapitation, sun iya gamawa da jagororin siyasa na Hezbollah. Lallai kuma nan abin abu ne mai zafi kuma ya girgiza ƙungiyar Hezbollah. Amma kuma dama ƙungiyar Hezbollah ƙungiya ce ta tawaye, ƙungiya ce ta gwagwarmaya, ƙungiya ce ta fito na fito. Saboda haka ƙungiya ce ta saba ɗaukan dama irin wannan abu, ta kuma saba ta yi shiri sosai idan irin wannan zai same ta. Don haka da ya same ta bai durƙusar da ita ba, ya girgiza ta dai, kuma sai suka ci gaba da gwagwarmayar su. A suna da tsari na cewa kowane jagora yana da magoya baya, yana da mataimaka guda bakwai, wanda idan babu wannan, wannan ne zai zo, idan babu wannan, wannan ne zai zo. Saboda haka ba kai Hassan Nasrallah ba shine kashe ƙungiyar Hezbollah ba. Na biyu an kashe shi, na uku an kashe shi, amma wanda zai gaji na uku, na huɗu da na biyar da sauran su ba a kashe su ba. Saboda haka sai nan da nan aka samar da sabon jagora wanda ake kiransa Sheikh Hassan, Sheikh Na'im Qasim, wanda shi ya bayani cewa shine sabon dama kuma shi ma ina da cikin mataimaka kuma waɗanda suka kafa ƙungiyar. Don haka komai na ƙungiyar ya sani, ya bayani cewa kuma za su ci gaba da yaƙin su kamar yadda aka tsara shi mataki mataki. Saboda haka komai ya ci gaba, kuma sai dakarun Isra'ila na ƙasa suka kawo hari. Wa harin da suka kawo, sun kawo kansu gidan mutane ba su sani ba. A wannan na gaba, fitowa ta gaba insha Allah za mu bayani irin battar karfen da aka yi a kan iyakar Hezbollah, abin da ya a kan iyakar Lebanon da dakarun Isra'ila, abin da ya janyo dole suka ranta na kare. A 1982 sun shafa kwana 7 ne suka shiga cikin ƙasar, suka shiga cikin birnin Beirut. A wannan karan kuma har yanzu da nake wannan bidiyo din ba su iya shiga ba, suna ma ƙoƙarin guduwa ne, sun janye ne kuma kwa sama da wata 2 da fara gwagwarmayar. Insha Allah a tare mu a fitowa ta uku.